Fa turƙashi, wani makusanci ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya fito ya magantu a cikin wani bidiyo a yanzu haka, wanda ya magantu akan wasu audio da suke yawo akan hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, wanda ya ikirarin cewar tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar babu wani abu da ya tofa akan wannan lamari. Amma yanzu dai sakamakon waɗannan audio da suke yawo akan Muhammad Bazoum, ya zama wajibi ya fito ya magantu kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Sai dai kawai mai sauraro ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken bayanin wannan bawan Allah makusanci ga hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sai dai kafin sa maka wannan bidiyo, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum Nigerian duka. Duka Nigerian nake tuntube da wagga bidiyo. Dama bani da maganganu irin wannan. Amma lokaci kamar nake gani lokaci yayi wanda ya kamata in yi su. Paske akwai audio audio suna circuler, ba Bazoum ba kawai suke nihi. Na'a, mu mun ga kaman akwai wani abu cikin su audio audio kenan, kamar Niger kinga ta dace da wasu da wasu bata dace su ba. Za ni baku misali bisa parti politique duka wanda suka yi iko Niger, suka yi mulkin Niger. Dukkansu minorité ethnique da mutane jajaye suna goyon bayan président kinsu har su kama. Wannan ba kansu ba kawai suke ma aiki, kasa suke ma aiki. Mun goda mu jajaye a Niger, mun goda alhamdulillah, mun goda biyayyen mu, mun goda ladabin mu. Puisque he mu samu wani wanda yake ba namu ba ne, baki ne, mu bi shi saboda abin da gare shi cikin kanshi da siyasar da gare shi za a ma kasa. Duka wanda yake da programme wanda za a yi amfani kasan mu, muna cewa a wurin mu, ko ba Nigerian ba ne, in dai mai na jaran kasa ne, wallahi muna goyon bayan shi. Don yau duka mun goda kanmu Niger, babu irin mutumin kabilan da ba ta kama iko Niger ba. Banda wa'anga mu jajaye wanda ana ta ma mu bakin Niger ne. Mu mun san kanmu. Ku ba ku sauran Nigerian wanda suke wanda ba su samu cikin lissahi ba. Mu mun sa ku cikin lissahi. Tunda mun nuna shi cikin shekara nawa yau, tunda aka karkaro demokrasi, muna tare da ku, komi muna yin shi tare da ku. Kenan yau babu mu muka tambayo kuma cikin incin mu ne mu ma mu tashi mu ce cikin partitukan da muka yi shekaru 40, wani cikin mu ya dace shi da ya kama ikon ƙasar ga tunda ba ta kowa ba ce. Kuma ai in ma tarihi a koma, ai an san wanda suka yi yaki da nasaru bisa wagga kasa sun so su kore su. Ai ba a bar mu baya ba. Kenan ƙasar ga yau in akwai mutanen da ya kamata su yi kishinta, su nemi shiga gabanta, shugabanninta mu ne. Kenan ni ban gane wasu audio audio da suke zuwa wajen cikin grupofi, kuma kanninmu ne, sauran kanninmu wanda yake su ba jajaye ba ne, suna nuna kabilanci. Abun kamar yana ba mu kunya sosai. Me abin da zan ce musu guda, ni dai a wurina, ni ba tarayya nake ba, amma saboda wannan zance, ni dole duka wanda nake kama da shi zan sa mishi idée cikin kai wanda za a doki Bazoum saboda mi? Saboda ko gobe ina so in gani in farin mutum yana ikon Niger, sauran mutane kaura za su yi koya za su yi. Paske mu ma mu iya mu gwada musu muna da programme wanda za a yi amfanin kasa. Ai ba couleur ba ne ake concurrence ba. A'a, wanda za ya kawo ilimin shi da son ƙasar shi, patriotism, da idée da programme na kirki wanda za a yi amfani ƙasar mu. Kenan ina neman ga mutane kowa ya sani irin wannan audio audio su bari gani suna yin su kamar suna nihi Bazoum kawai. A'a, Bazoum yana cikin mazaje na farin farin wanda suke cikin Conférence Nationale, yana faɗin gaskiya, yana neman incin mutumin Niger duka. Don me a lokacin nan shi a ce mishi, "A kai baka da inci ka nemi hakin talaka"? Don me? Saboda shi a cikin ran shi jini guda ne yake cikin shi da na mutane. Kaman yana défendre kin patrie Tun ba yanzu ba. Kenan abubuwa suna évoluer, suna évoluer har yanzu. Ban ce ba kaman ikon su yayi ya musu ya ma kowa, ko wani Nigerian ko programme kin su yayi me haka a haka dai. Wai dai ya nemi cikin parti kin shi, ya nemi zama président kin kasa, sai a fara tullo mana wasu maganganu wanda yake ba na gama hankulan Nigerian ba. Wannan ba mu yarda da shi ba. Kuma bisa wannan mu kowane Nigerian, ni na iya kwatanta mishi daga nan, babu Nigerian wanda ya fi wani bisa wagga kasa. Wagga kasa dukan mu ta mu ce, kuma in akwai wanda yake ga su, su ne suka mallake ta dan sun samu sa'a, shekaru da shekaru suna samun iko, mutane ba su waye kansu ba. Yanzu mun waye, komi za a yin shi tare da mu za a yin shi. Babu cikin Niger yanda za a yi kukullata yau ba mu samu incin mu cikin ta ba. Kowa ya san yanda kowa yake zamne ƙasar ga. Kuma duka minorité ethnique na Niger, ina so in kwatanta musu kaman kas su yi décourager ko kas su, s'ils ont des ambitions, in suna da ambition na riƙe kasa, su kawo su yi gwagwarmaya, su ma su nuna suna kishin kasarsu kuma sun iya su yi ikonta.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Mai sauraro, wani bawan Allah makusanci ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ka saurara, wanda ya yi bayanai akan lamarin da ya shafi Muhammad Bazoum da kuma kishin ƙasa a jamhuriyar Nijar da ma launin fata da wariyar launin fata da ake nuna wa farare a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. To tun bayan juyin mulki dai a jamhuriyar Nijar, sakamakon hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, al'umma ke ta ci gaba da tofa albarkacin bakin su, yayin da wasu suke ta magantuwa akan Janar Abdurrahmani Tchiani ya kamata ya sake shi, wasu kuma na ganin lallai a rabu da shi, dole a tuhume su don a gano gaskiyar lamari, wasu kuma na goyon baya, wasu kuma akasin haka. To a yanzu haka dai bayanan da suke fita har zuwa yanzu, hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na gurin shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tchiani, har ila yau dai ba a sake shi ba, kuma ba a saki ba a faɗi ranar sakinsa ba. Sai ga shi dai wani makusanci shi ma ya magantu sakamakon audio da suke yawo, wanda wasu ke tofa albarkacin bakin su akan Muhammad Bazoum ɗin, wanda dai ya kira akan wannan lamari ba haka yake ba, ya kamata al'umma su tsaya tsayin daka don nuna kishi ga jamhuriyar Nijar, ba wai ya tsaya ana nuna launin fata ba kamar yadda ya faɗa akan farare, wanda ake kirarin Muhammad Bazoum ɗin haure ne ba kuma ɗan jamhuriyar Nijar ba ne ainihinsa kamar yadda wasu ke faɗa. To wannan lamari dai an daɗe ana cece kuce a kai tun kafin ma hawan shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulki ake ta wannan batutuwa, amma dai zuwa yanzu wasu na ganin wannan ba shine muhallin shahid ɗin ba, wasu na ganin cewar batu ne da ya kamata a mai da hankali akan abin da ya shafi ƙasa, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya dafa wa jamhuriyar Nijar ɗin, ya huce gaba, ya kuma yi jagora a kafatanin ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka tare da fatan alkhairi. Ilahu Jalla mai duka ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.